To nan zan karanto mana huduban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ko bara na karanto da bara wance, amma sai na ga da yake a ja larabcin ana fassarawa yakan ɗauki lokaci. Mutum ya duba a cikin mafatihu ya kawo an samu ruwaya daga Sheikh Saduq ya rawaito da isnadinsa daga Imam Rida alaihi salam, da isnadi tiren tiren har zuwa ga Amirul Mu'minin alaihi salam. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya mana huɗu ba wata rana gab da shiga Ramadana ke, sai ya ce da mu ko kuma ran 1 ga watan Ramadan ko ana gobe Ramadan. Ayyuhan nasu innahu qad aqbala ilaykum shahran lahi bil barakati war rahmati wal maghfirah. To wannan ko tabarruka larabci din banda ka ko in karanta muku da Hausa ne kawai in tsallake larabcin. Ya ce ya ku mutane, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa watan Allah gashi nan ya gabato muku, watan albarka da rahama ya zo muku kenan, da albarka da rahama da gafara. Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, watan da yake a wajen Allah shine mafificin watanni. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, wa layalihi afdalul layali, wa sa'atu afdalus sa'at. Yinnansa sun fi sauran yinnai, dararensa sun fi sauran darare, sa'o'insa sun fi sauran sa'o'i. Ko shahrun du'itun fihi ila diyafatillahi waj'altuhum fihi min ahli karamatillahi. Shi wata ne wanda a cikinsa aka kira ku ya zuwa diyafan Allah. Wato diyafan, abin da muke cewa diyafa shine a kira mutane su ci abinci, a shirya abinci a kira mutane su zo, sai a ce wane ya kira mu liyafa, ya shimfiɗa abinci daga nau'i daban-daban. To wannan Allah ta'ala ya kira mutane zuwa ga liyafa. Wato nan ya shimfiɗa albarkatu daban-daban, ya ce mutane ku zo kuɗi ba. Kamar yadda mai shirya abinci zai shirya abinci iri-iri ya ce mutane su shigo su ci. To Allah ya kira ku zuwa ga liyafansa, kuma an sanya ku a cikin shi, a cikin watan kenan, a ahalin karamar Allah. An fasukum fi tasbih, numfarfasinku a cikin watan nan tasbihi ne. Wani lokaci ka san numfashi kana kwance kana yi baka ma san kai, ko kana zaune ma kana kwance ba, kana zaune kana ta numfarfashi. Duk ka tsora hannunka a ƙirji zaka ji zuciyarka tana ta bugawa. Kai kana harkokin ka kusa, amma kana shakar numfashi. To duk ma numfashin mutum ana rubuta shi a matsayin tasbihi, ma'ana ana rubuta masa lada. Wannan mukun fihi ibada, baccin ku a cikin sa ibada ne. Wannan kuma yana nufin kenan bacci a matsayin guzuri. Kasa akwai baccin kasalalle wanda baya son aiki, akwai bacci na guzuri ko na huta gajiyan aiki. Akwai an kwana ana aiki a dan huta, ko kuma an gaji da ayyuka a dan huta, to wannan ya zama ibada. Ko kuma a dan battata don a tashi da ɗan ƙarfin jiki a aikata, to shine ya zama shi ma baccin ya zama ibada. Wa amalukum bihi maqbul, aikin ku kuma karbabbe ne. Wa du'akum bihi mustajab, addu'an ku shi ma abin amsawa ne. Fasalullaha rabbakum bi niyyatin sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum li siyamihi wa tilawati kitabi. Ku roki Allah Ubangijinku da kyawawan niyoyi, da niyan niyya ta gaskiya, niyatin sadiqa, niyoyi na gaskiya, da zukata tsarkaka. Ku roƙe shi ya maku muwafaƙa ga azumtansa, azumtan shi wata ke da karatun alƙur'ani. Fa inna shaqiya man hurima ghufranallahi fi hadha ash-shahr al-azim. Shaqi wanda ya taɓe ya rasa arziki kenan, shine ainihin wanda aka haramta masa gafaran Allah a wannan wata mai girma. Wadhkuru biju'ikum wa atshikum fihi ju'a yawmal qiyamati wa arshi. Kuma ku tuna da yunwanku da ƙishin ruwanku a wannan wata, ku tuna da yunwa da ƙishin ruwan ranar kiyama. Wata saddaqu ala fuqara'ikum wa masakinikum, ku kuma yi sadakoki ga fakiranku da miskinanku. Waqiru kibarakum, ku girmama manyanku, wannan yara su girmama manya kenan. Warhamu sigarakum, ku tausaya ma ƙananan ku, manya kuma su tausaya ma ƙananan.
Wasu arhamakum, ku sada zumuntanku. Wahfazu alsinatakum, ku kiyaye harsunanku. Wa gaddu amma la yahillu nazar ilayhi absarakum, ku kuma runtsa gannanku daga abin da bai haramta ku gani ba. Wa amma la yahillu istima'a ilaihi, kuma ku runtsa ainihin kunnunku kenan, jin ku kenan daga abin da bai haramta ku ji ba. Wahfazu wa tahannanu ala aitaman nas, kuma ku tausaya wa marayun mutane. Ya tahannan ala aitamikum, shi ma Allah zai tausaya ma marayunku. In kun tausaya marayun sauran mutane, Allah zai tausaya mana ku marayun. Wa tubu illahi min dhunubikum, ku tuba ya zuwa ga Allah daga zunubanku. Warfa'u ilaihi aydikum biddu'a fi awqati salawatikum, ku ɗagawa Allah hannuwanku da addu'a a lokutan sallolinku, wato musamman lokacin sallah, wato yana nufin musamman bayan ƙara sallah na farali ko kuma a cikin sallah muna addu'a da muke ce maƙunutu. To ku ɗaga hannuwanku a sallolinku da lokutan sallah, fa innaha afdalu sa'at, domin sa'o'in sallah su ne sa'an da suka fi fadara wajen samun ijaban addu'a. Yanzuru Allahu azza wa jalla fiha bir rahmati ila ibadihi, Allah yake yana duba ya zuwa bayansa da rahamarsa, wato a lokacin da suke sallah, in addu'ansu a cikin sallah kenan. Yujibuhum idza naju, Yesu da yana ansa musu in sun gana da shi. Wa yulabbihim idza nadu, sun yana musu talbiya, ma'ana ya amsa kiransu in sun kira shi. Wa yastajibu lahum idza da'aw, ya amsa musu in sun roƙe shi. Ayyuhan nas, inna anfusakum marhunatun bi a'malikum fakuffuha bi istighfarikum. To ku ya ku mutane, ku sani rayukanku ababen jinginawa ne ga ayyukanku. Wato rahan, abin da muke cewa rahan jingina, abin da ke jingina shine abin da kama yake ce ma yanzu a ce, ban san ko irin masu gidan yan rediyo suna ce ma wanda aka kama aka tsare ana mai ake ce, an ce mishi rahan, ana ce mishi an yi jingina da shi. Zaman da suka kama mutum suka tsare suka ce sai an ba su kaza za su sake shi, to an sun maishe shi rahan, sun maishe shi jingina. To ayyukanku kamar haka nan ne, an rutsa da su zakata rayukanku kai, an rutsa da su, mai rutsa da su? Ayyukanku. Ayyukanku su ne suka rutsa da rayukanku. Fakufuwa to ku fafakuha kai, fafakuha ba kofuwa, fafakuha bistighfarukum, to ku yanto rayukan naku da istighfarin. Wato kaman ainihin ranka mummunan aikin ka ta rutsa da shi, ta maishe shi jingina. Yanzu abin da zai ƙwace ta sai dai istighfarin Allah ya fi sannan ya fita, in baka ba ka halaka, hai ayyukan sun ja maka. Buhurukum saqilatun min awzarikum, bayukan ku kuma ɗauke ke da nauyin nauye-nauyen ku na zunuban ku, don ana jingina ainihin kaya a baya, kamar yadda masu ɗaukan buhu, in buhu ya cika girma ba ka ake sa shi ba, in ba ka boya ya kare sai a sa a baya saboda ya cika nauyi kenan. To zunubanku sun hau bayan bayakin ku, wannan kina ga kaya mai nauyi ke. Fa haffifu anha bi tsoli sujudukum, to ku sauƙaƙe wayannan nauyin naku na zunubanku da tsawaita sujudunku. Wato in ka sujada ka daɗe baka ɗaga ba, kana addu'a ma da kuka. Wa alamu anna Allah ta'ala zikruhu aqsama bi izzati alla yu'adhiba al-musallina was-sajidin. Ku sani cewa Allah ta'ala ya jalla zikruhu ya rantse da izza tasa ba zai azabta masu sallah da sujada ba. Wa alla yurawuhum bin nar, kun ba zai tsoratar da su ya firgita su da wuta ba. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ran da mutane za su tsaya ga ubangijin talikai. Allah ya ɗauki alƙawarin masu yawan sallah da sujada banda su, ba kawai ba za su shiga, ba za a firgita su ba. Ka san ko kallon wuta ma ana iya firgita, to ko firgita su ya riga ya rantse ba zai firgita su. Ayyuhan nas, man fattara minkum sa'iman mu'minan fi hadha al-yawm kana lahu bidhalika inda Allah itqu raqaba. Ya ku mutane, wanda ya ciyar da mai azumi mumini a wannan wata, to zai zama a wajen Allah, a wajen su daidai da yanta wuya, kamar ya yanta bawa ne.
Yanta bawa yana da tsada a lokacin, saboda haka sai mutum ne ka ce ya tafi ka yanta shi. To shi ko ba mumini abinci. Wa magfiratan lima madha min dhunubi, kuma gafara ne, wato ce da mai azumi gafara ne ga abin da ya shuɗe na zunubin mutum. Kila ya Rasulullahi, laysa kulluna yaqdiru ala zalik. Sai mutane suka ce, ya Rasulullahi, to ai ba kowanne mu ne zai iya samun iko ya ciyar da mai azumi ba, wato ya bashi abin buɗe baki masala, ko ya bashi abin sahur, ba kowanne mu zai iya ba. Faqala sallallahu alaihi wa alihi, ittaqun nara walau bi shiqqi tamr. Ku guji wuta koda da rabin dabino ne, tsagon dabino ma koda mace muka ce ko ba mai da kare ba, koda a cikin dabino an tsago wani ɓangare ne. Ittaqun nara walau bi shurbatin min ma, ku kiyaye wata koda ko da kurtsin ruwa ne. Kaga tsagon dabino da kurtsin ruwa wannan da wahala. Fa inna Allah ta'ala yahabu dhalika al-ajra liman amila hadha al-yasira idha lam yaqdir ala akthara min. Allah yana ba da wannan ladan da ake ba wanda ya ciyar da mai azumi ga wanda ya aikata wannan abu ɗan kaɗan in ba zai iya mai yawan ba. An fahimta ai, wato in ba za ka iya komai ba illa ma ka samar da ruwan sanyi ka ba mai azumi, to sai ka sami ladan wanda shi kuma zai iya ciyarwa in ba za ka iya ciyarwa ba ka ba, ko kuma ko da tsagon dabino ne, wato daidai gwargwado in ba ka da shi karkace kai ba ka da shi ba za ka bayar ba, dan abin da kake da shi yi ke za ka sami lada daidai da mai wanda yake da iya yin mai yawa ɗin, tunda kai ba ka iya mai yawan ba. Yace manzo Allah ci gaba da cewa, ya ayyuhan nas, man hassana minkum fi hadha ash-shahr khuluquhu kana lahu jawazun ala sirati yawma tazillu fihi al-aqdam. Ya ku mutane, wanda ya kyautata ɗabi'ansa a wannan wata, kaga watan zama mutumin kirki, wanda ya kyautata halinsa a wannan wata, to zai zama ƙetara gare shi a siraɗi ranar da ƙafafu za su goggoce. Wa man haffafa fi hadha shahri amma malakat yaminuhu haffafa Allahu alaihi saba. Wanda ya sauƙaƙe ma a wannan wata, ya sauƙaƙe ma wanda damansa ta mallaka, to Allah ta'ala kuma zai sauƙaƙe masa hisabinsa. Ma'ana mai a dace akan sai ba a kasuwa a ya hidima a sa shi aiki, to in da watan Ramadan ne saboda ana ya ce to ya sauƙaƙe mishi, maimakon aikin awa 4 ya ce awa 1 ma ya ishe shi ya huta, ko awa 2 masalar nake ba misali nake ba. To wanda ya sauƙaƙe ma mai masa hidima ayyuka a wannan wata, shi kuma Allah zai sauƙaƙe masa hisabi. Wasu kam da malamai suka nuna mana cewa masu hidima na gida na yau da kullum sun shiga manzila ɗin bayi a wancan lokacin. Da can akan siyo su ne su hidima, amma yanzu ana ɗaukar mutum aiki ne hidima, saboda ko shin ba za a matsa musu musamman a wannan wata. Wa man kaffa fihi sharrahu kaffa Allahu anhu ghadabahu yawma yalqa. Wanda ya kiyaye sharrinsa a ranan wata, ya kiyaye mutane daga sharrinsa, to Allah ta'ala kuma zai kiyaye shi daga fushinsa ran da zai gamu da shi. Wa man akrama fihi yatiman akramahu Allahu yawma yalqa. Wanda ya girmama maraya, an san karamta maraya, wanda ya ma maraya karimci, to shi ma Allah zai masa karimci ran da zai gamu da shi. Wa man wasala fihi rahimahu wasalahu Allahu bi rahmati. Wanda ya sadar da zumuncinsa a cikin wannan wata, Allah zai sadar da shi da rahamarsa. Don Allah ta'ala ya sunan rahim a larabci ya kama da rahama, rahim rahama. Akwai inda Allah ta'ala yake cewa a hadisi suna tsago mashi suna daga sunana, daga rahama arrahim arrahim ya kauro rahim, zumunci kenan. Wato wanda ya sada zumuncinsa Allah zai sadar da shi da rahamarsa idan da zai gama da shi. Wa man qata fihi rahimahu qata Allahu anhu rahmatahu yawma yalqa. Wanda yake yanke zumuncinsa a Ramadan, Allah kuma zai yanke masa rahamarsa ran da za su gamu. Kaga wannan da ana falaloli to ga narko kuma, wanda kuma ya yanke rahama, ya yanke zumunci kai, shi kuma a yanke masa rahama. Wa man tatawwa fihi bi salatin kataba Allahu lahu bara'atan minan nar. Wanda ya tatawwi da sallah a ciki, wato yayi ƙarin sallah baya ga farali, sallan farali guda biyar, yayi nafiloli, to Allah ta'ala kuma zai rubuta masa bara'a daga wuta, kuɓuta daga wuta. Wa man Adda fihi fardan kana lahu thawaba man adda 70 faridatan fi ma siwahu min ash-shuhur. Wanda ya ba da, wanda ya aikata faradi a cikin Ramadan, faradi wanda abin da ya zama wajibi kamar sallah biyar ɗin nan, to Allah zai rubuta masa ladan faradi 70 a wa'yansu watanni ba Ramadan ba. Wa man aksara fihi min as-salati alayya saqala Allahu mizanahu yawma takhuffu al-mizan. Wanda ya yawaita yin mani salati a wannan wata, to kuma Allah zai nauye mizaninsa ranar da mizanoni za su zo suna da rauni. Wato wanda ya yawaita salati sai mizaninsa ya nauyin gaske. Wa man tala fihi ayatan min al-Qur'ani kana lahu mithla ajri man khatama al-Qur'ana fi ghayrihi min ash-shuhur. Wanda ya karanta aya guda na Alqur'ani a cikin wannan watan zai zama yana da ladan wanda ya karanta dukkanin Alqur'ani in ba a Ramadana ba ne. To kaga ayyuhan nas, inna abwabal jinani fi hadha ash-shahr mufattah. Ya ku mutane, ƙofofin aljanna a wannan wata ana bubbuɗe su. Fasalu rabbakum alla yughlaqaha alaikum. Ku roƙi Ubangijinku kada ya rurrufe muku ƙofofin aljanna. Ku roƙi Allah, don ana bubuɗe ne, ku roƙi Allah kada Allah ya rufe muku ƙofofin aljanna. Wa ababun nari mughallaqa fasalu rabbakum alla yaftaha alaikum. A ƙofofin wuta kuma ana kukkulle su ne a Ramadan. Ku roƙi Allah kada Allah ya buɗe muku ƙofofin wuta. Allah ya kulle muku ƙofofin wuta, ina kai ina shiga. Ku roƙi Allah wannan. Wa shayatinu maglulatun fasalu rabbakum Allah yasallata alaikum. Kuma shaydanu ma ana daddaure su da sarƙoƙi. Maglul maƙuƙumi ma ya wuce sarƙa, ana sa musu ƙuƙumomi saboda ku roƙi Allah kada Allah ya sallata shaydanu akan ku. Wato kamar yadda Allah ta'ala yake ƙuƙumce shaydanu a wannan watan, to Allah ya dinga ƙuƙumce muku shaydanu ko ma ba a watan ba, ya zama ba su sami sul akan ku ba. To sannan manzo Allah ya cika da bayani, magana mai tsawo nan ba a kawo ba. Shi mai ruwaya Amirul Mu'minin alayhi salam shi ya ba da yake manzo Allah ya masa wannan huɗu ba. To sai ya ce kai magana mai tsawo, yana ta faɗan ladar da ke da yawa. To kuma Sheikh Saduq rahimahullah ya ruwaito cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi ya kasance in Ramadan ya kama ya shiga, to yakan yanta duk rifatattu, ya ba duk mai tambaya duk abin da in kan dama manzo Allah mai bayarwa ne, baya bayar da sa'il, amma hasatan a Ramadan duk wanda ya roƙe shi komai zai bashi. Kaga to nan inda ba yake mana karantawa daga littafin Sheikh Abbas Al-Qumi ne. Shi Sheikh Abbas Qumi sai ce ni kuma ina cewa, in ji Sheikh Abbas Qumi shi yake faɗin wannan magana. To zan karanto muku abin da yake faɗi din da Hausa kawai, ba sai na karanto Larabcin ba. Wancan tabarrukan zancen manzo Allah ne, ya yi ma ni in tarjama ba daidai ba, amma ga Larabcin daidai ne insha Allah. Ina fata an karanta daidai. To shi Sheikh Abbas Qumi yake cewa abin da nake cewa kuma shine watan Ramadan shine watan Allah Rabbul Alamin, shine mafificin watanni. Ana buɗe ƙofofin sama da ƙofofin aljanna da ƙofofin rahama, ana rufe ƙofofin jahannama. A cikin wannan wata akwai wani dare wanda ibada a cikin wannan watan ya fi ibadan wata 1000 in ba wannan daren a ciki da ko ba wannan. To saboda haka ka faɗaka ga kanka, ka kuma buɗe ido da basira, ka ga yaya kake sarrafa yininka da daranka, daranka da yininka a wannan wata. Wannan wata mai daraja, ya kake sarrafa? Kun san wani abin takaici shine wasu wasanni sai a Ramadana ake, wasu fimafimai a gidajen talabijin sai a Ramadana ake nuna, wasu gidajen wayansu abubuwa sai a Ramadana suke. To sai kaga wato to ka lura kai me kake a Ramadan, ya kake sarrafa dare, fira ne ake yi a sha fira a yi sharholiya, ya kake sarrafa rana, shararan bacci, kowane gafala kake. To ka lura da yaya kake sarrafa daranka da yininka a cikin watan Ramadan. Yawa, tunda ko sa'o'insa suna da daraja, to ya kai kake sarrafa sa'o'i, ya kuma kake dangantakanka da makwabtanka Ba makwabta ba, jiwar ya ce ba jawarih ya ce ba jar ba. Ya kuma kake sarrafa gaɓuɓɓanka? Ka kare mai su daga saɓon Ubangijinka? To a kulɗinka ka zama a cikin darenka kana cikin masu bacci, kuma a cikin yinnanka kana cikin gafalallu daga ambaton Ubangijinka. A cikin hadisi ya zo cewa Allah azza wa jalla yana a kowane yini a Ramadana yana yanta a yayin buɗe baki, yana yanta rai dubu dubu. Wato kowace rana ana yanta, in an zo buɗe baki za a yanta rai dubu dubu daga wuta, wanda suka cancanci wuta. Dubu dubu yana nufin dubu sau dubu, dubu sau dubu nawa kenan? Miliyan kenan. Idan daren Juma'a ne da mayinin Juma'a, sai Allah ta'ala a kowace sa'a, sa'a ko sa'a 24 ne, to a kowace sa'a zai yance rai dubu dubu in Juma'a ne na waɗanda suka cancanci wuta. Idan daren ƙarshe ya zo na watan Ramadan da yinin, to sai ya tattara adadin abin da ya yanta tun daga farkon watan har da na ranar Juma'a din, to kuma ya lissafin su a yanta adadin wannan a wannan ranar ƙarshe ɗin. To kaga idan kullum miliyan ne, Juma'a miliyan 24, to jimlata 24 sau 4 ga kuma sauran kwanakin da ba Juma'a ba ka lissafta, sannan kuma nunka wannan a ranar ƙarshe. Nawa ka samu? Miliyoyi nawa ka samu? Ranar ina faɗin wani ya tsaya ɗauki kalkuleta yana cewa to ai kaza kenan. Ya ma wuce yadda kake tsammani. Yawa. To ya ce a kullunka ya kai dan uwa masoyi, kar ka yadda wannan watan naka ya wuce ya zo alhali kana da zunubi, kuma a kulɗinka kar ka yadda a sa ka a cikin masu zunubi a wannan wata, ya zama wanda aka haramta masu istighfari da addu'a. An samo daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce man lam yughfar lahu fi shahr ramadana lan yughfar lahu ila qabil. Wanda duk ba a gafarta masa a watan Ramadana ba, za a gafarta ba a gafarta masa ba har watan Ramadana, har wani Ramadan kai dan ce. Wato in dai har ya kasa samun gafarar watan Ramadana, to a wani watan ba zai samu ba, sai dai in wani watan Ramadan in ya zo ya sake istighfar ya sami gafara, amma dai in har ya kasa samun na Ramadan ba zai sami na wajen Ramadan ba. Illa an yashhada Arafata, sai dai in ya halarci Arfa, to wannan kuwa. Kuma ka kiyaye kanka na daga abin da Allah ya haramta. In za ka yi buɗe baki, ka tabbatar ka yi buɗe baki ne da halas ba da haram ba. Halas kuma yana nufin shi abin da yake ya halatta a ci, to dole kuma a samu shi ta hanya na halas. An fahimta ai, ba kawai cewa ba za ka ci abin naman alade ba ne misali, ko ka sha giya a wajen buɗe baki ba. A'a, naman akuya ma da za ka ci, ka tabbatar ba satowa aka yi ba. An fahimta ai. Dole ya zama ainihin in dabino ne ko menene, to dole ya zama na halas ne. An fahimta ai, ba na ƙwace ko na murɗiya ba, ko kuma an yi kasbin haram aka siyo ba. Idan mutum ya kasbin haram sai je siyo abinci ya ci, to ya ci haram. To wannan zan faɗi abin da shi Imam Sadiq ya faɗa a nan gaba. Ya faɗi yadda azumin gaɓoɓi da yake lokaci ya ƙure, za mu yi ƙoƙarin in za ku taimaka mana insha Allah al'azim aka sami haɗin kai. Na san akwai matsaloli da yawa, ko yau ma da za mu zo mun gamu da cikas akan hanya, ainihin na cunkoson ababen hawa, saboda mai farkon Ramadan yakan zama haka nan, kasuwanni sukan cuccushe saboda zuwan mutane a siyayya, kuma hanya ƙwara ɗaya rak. In wani ya zo ya aje babban mota a titi daura da kasuwa, sai ya cinkushe hanyar, shi kenan sai ya gama sauke shinkafansa ko abin da ya zo saukewa, sannan a sami hanya. To na san muna samun cika, amma dai za mu yi ƙoƙari mu ga cewa insha Allah 5 mun fara karatu, kuma 6:30 mun tashi insha Allah al'azim. Kaga mun sami awa 1:30, wani lokaci ma muna iya tashi kafin 6:30 din insha Allah al'azim. Muna fata in aka ba mu haɗin kai a ƙoƙarta a zo da wuri. Kuma da za mu karanta gobe, amma kafin in karanta zan ɗan gaya mana kuma daga cikin azumi har da tsafta. Na shigo nan ina tuwa tayanci. To har da tsafta a cikin azumi, saboda haka muna fata a yi azumi Da mun zo mu ji an kanshe shawurin insha Allah wal azim, har da wanka da wanki fes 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 fes, duk shi ma azumi za mu karanta gobe insha Allah. Magana Imam Ja'far Sadiq wanda ya nuna tsafta ma yana cikin azumi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah.